Kuma in ba don jahilci ne ya kai ya kawo cikinsu ba, ai babu wata aya guda a cikin Alƙur'ani da ta ce a karanta Alƙur'ani cikin sallah. Ina ƙalubalantar ƴan ƙalaƙatun duniya gaba ɗaya, ku tambaye su wace aya ce aka ce in an zo sallah a karanta ayan Alƙur'ani, ga ayan na aka mana jumlar ku karanta Alƙur'ani a cikin sallah, babu. Wannan shi yasa ma aka samu wasu ƴan ƙalaƙatun kamar yanzu wanda suke ƙarƙashin Barista Sale na Kano, ba sa karanta Alƙur'ani, suka ce haramun ne. Suka ce ma'anan sallah a larabci dama as-salat addu'a, saboda haka alƙibla za su suke fuskanta. Suka ce in ka kuskura karanta Alƙur'ani ma ka zama mushriki. Kuma filan inda ya ƙala katun zaka yi kusan maganar su ta ɗan fi zama da ta fi kama da ƙala katun. Kuna fahimtar abin? Duka wannan shaidan ya bullo musu ne ta hanyar Alƙur'anin nan babba ne, na'am babba ne tabbas. Kimansa ta zarce kiman kowane littafi, tabbas haka ne. To amma kuma me ya kawo cewa saboda yana girmama Alƙur'ani in ce babu wahayin hadisi? Duka mu a yanzu maluman mu da suka yi karatu suka yi wa'azi a nan kowa ya kawo hadisi. Kuma hadisi ai inda ingantacce ne ba a karo da Alƙur'ani. Wannan yasa suka yi ta abu wanda bayan sabawa shari'a ya saba ma hankali. Su sun yadda annabi duk rayuwarsa da yi shekaru 23 da shi da sahabbansa ba wani abin da suke yi sai karanta Alƙur'ani kawai. Kuma in aka karanci aya shikenan babu wani ƙarin bayani. Amma su fa suna yi. Yanzu za ka same su suna da abin nan shafuffukan su a Instagram, suna da shi a Facebook, da ina ne da ina ne da ina ne, suna nan suna sharhi, suna ba da fatawa, suna sharhi. Amma kaga sun haramta wa annabi, sun haramta wa sahabbai da sauransu. Mu a wannan lokaci 1997, 1980, da yake gidanmu gida ce, gida ne na tsangaya, saboda haka suna zuwa cirani. Mun san su ƴan tatsine ne, kuma sun san mu ba tatsine ba ma tare da su. Amma dai suna sauka gidanmu saboda gida ne na karatun Alkur'ani. Suna nan ya kawo musu dokoki shi Marwa Mai Tatsi ne, ba sa sa botur maballi a riga, ba sa sa maballi a wando, ba sa hawan keke. Kuma kowa duk mai wa'azi annabi ne shi manzo. Abun zai muna wannan magana wata kila za mun kamar bambar kwai. Wannan shine aqidar su. Idan kuna son ku ƙara tabbatar da wannan, ku tambayi abokina Malam Muktari Bali, Malam Muktari Iware. Abokinmu ne, tare muke. Shi da yake mai yawan karambani ne, shi har ya shigo su ma. Da sani na ya mai da wandunansa duk suka koma ta zuge. Ya sa duk rigunansu ya cicire ballin. Ni da zan zo mu yi ta muƙabala da shi, ya san bana tare da su, da za ku tambaye shi ya san wannan. Amma shi ma lokacin da Allah ya zo kuɓutar da shi, da Marwa Mai Tatsi ne ba su ya musu ilanin cewa shi annabi ne kuma manzo, ko ba wata matsala bace, su ma annabawa ne manzanni. Ya kawo musu ayan Alkur'ani a bisa fassararsa, shi fassarar nan da suka karanta wa annabi. Malam Muktari ya tashi ya je har Kano ya samu shi Marwa Mai Tatsi ne, ya ƙara tabbatar masa da wannan. Ya ce a to malam ni ma na baranta da gare ku. Ya dawo ya ce to shi ma yanzu ya baranta daga wannan aƙida. Wa illa sa'o'in mu da mu duk sun san Malam Muktari, shi ma zuwa yake yayi wa'azi da rana, yayi wa'azi da ɗan takardun Alkur'ani sa bugun Kano ɗin nan, yadda dai sauran mai tatsi da suke yi. To abin da nake so in ce, a bawa Alkur'ani muhimmanci. Amma yanzu saboda wata musibar da muke cikin ta har yanzu, a ƙara nuna wa mutane wahayin nan kashi biyu Allah maɗaukakin sarki ya sauko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wahayin hadisi da wahayin Alkur'ani. Wahayin Alkur'ani yana da kimarsa, yana da imtiyazinsa, wannan ko ba matsala bace. Allah dama haka yake baiwarsa, ko annabawa ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Muna da ulul azmi, muna da kaza kaza. Amma haramun ne kowane manzo ka ce ƙarya yake. Hatta shi Alkur'ani akwai surorin da suka fi wasu surorin daraja, akwai ayoyin da suka fi wasu ayoyin daraja. Amma ko da wasa in ka ce akwai aya guda da baka yi imani da ta ba Alkur'ani, ka kafirta. Kasancewan wahayin Alkur'ani ya ɗara wahayin hadisi daraja, wannan ba shi yake nuna cewa yanzu mu yi watsi mu ce babu wani abu da ake kira wahayin hadisi. Saboda haka mu Alkur'ani ne kawai muka sani. Kwanakin baya na saurari wani shugabansu yana cewa suna maganan hadisi. A in sun duba ko a sallolinsu za su san cewa hadisi ba da wata kima.
Ku gaya musu a sallansu suna karanta hadisi ne? Kaga jahili, shi bai sani ba. Ai a sallah kam karatun wahayin hadisi shi yafi yawa. Tun daga shimfiɗar sallah, kiran sallah tukunna wahayi ne na hadisi ake karantawa. In an zo iqama, wahayin hadisi ake karantawa. Kabbarar harama, Allahu akbar ɗin nan wahayi ne na hadisi. Babu wani lafazi Allahu akbar, wannan jumla alqur'ani Allahu akbar babu shi, wahayi ne na hadisi. Ayi addu'ar buɗe sallah, wahayi ne na hadisi. Idan za a yi ruku'i a ce Allahu akbar, wannan lafazi wahayi ne na hadisi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi wahayi ne na hadisi. A ce sami Allahu liman hamidahu wahayi ne na hadisi a karanta. Rabbana lakal hamdu wahayi ne na hadisi. Za a yi sujada a ce Allahu akbar wahayi ne na hadisi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi lokacin da ake sujuda wahayi ne na hadisi. In an zo zama na biyu, tahiyyan da za a karanta da ruwayoyinta daban-daban duk wahayi ne na hadisi. Salatin annabi al-ibrahimiyya da za a karanta wahayi ne na hadisi. In an je kololuwan ƙarshe, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wahayi ne na hadisi. Kuma in ba don jahilci ne ya kai ya kawo cikin su ba, ai babu wata aya guda a cikin Alƙur'ani da ta ce a karanta Alƙur'ani cikin sallah. Ina kalubalantar ƴan ƙalaƙatun duniya gaba ɗaya, ku tambaye su wace aya ce aka ce in an zo sallah a karanta ayan Alƙur'ani, ga ayan na aka mana jumlar ku karanta Alƙur'ani a cikin sallah, babu. Wannan shi yasa ma aka samu wasu ƴan ƙalaƙatun kamar yanzu wanda suke ƙarƙashin Barista Sale na Kano, ba sa karanta Alƙur'ani, suka ce haramun ne. Suka ce ma'anar sallah a larabci dama as-salat addu'a, saboda haka alƙibla za su suke fuskanta. Suka ce in ka kuskura karanta Alƙur'ani ma ka zama mushriki. Kuma filan inda ya ƙalaƙatun zaka yi kusan maganar su ta dan fi zama da ta fi kama da ƙalaƙatun. Kuna fahimtar abin? To saboda haka in ba harkar jahilci ba, ina maganar alfahari cewa inda hadisi wani wahayi ne ko wani abu ta ƙaƙa ba za a karanta shi a cikin sallah ba, alhali sallan daga farkon ta har ƙarshe kusan wahayin hadisi ne. Kuma ma dai a wahayin hadisin ne muka san za a karanta Fatiha, za a karanta sura a lokacin da ake abin nan ake tsayuwa na a lokacin sallah. To ina ga wannan shine abin da zan yi ibafa kan na ci mana lokaci. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kinta. Maratan ukhra, wannan ƙungiya ta Huffaz mahaddata, Allah ya mata albarka, ya taimake ta kuma ta riƙa sauraron nasihohi daga maluma daban-daban domin aikin ta yake sosai. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.